Sannan an hana zama akan hanya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo tarar da sahabbai sun kafa majalisa akan hanya. Yace na ja kunnen ku ku daina zama akan hanya. Suka ce ya Rasulullah, ai ba mu da gurin hira sai nan. Sai ya ce in kun ki sai kun zauna, fa iza abaitum illa julusa fa atu tariqa haqqa. To ku ba wa hanya haƙƙinta. Qalu wa ma haqqu tariqi ya Rasulullah? Qada gaddul basar, kafful aza, raddu salam, amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Idan ka ce lalle sai ka zauna akan hanya, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka dinga kauda idan ka in matan mutane sun taho. Na'am? Haka masu zaman kan hanya suke. Wani sai ka rasa wuridi yake ko kallon matan mutane. Ya ci kwalar carbi yana ja kuma ya tsira matan mutane ido. In an magana ce wai an ce ai kallo ɗaya, to kallo ɗayan mai dogon zango za ka yi? Kuma ɗayan ma wa ce ka yi? An ce in ya faru ne, ba wai ka yi dogon zango sai mace ta kule ka ce wai duk kallo ɗaya ba ne. Saboda haka wannan an hana. Kuma ya ce duk wanda ya maka sallama ka mayar masa. Sannan kuma ka a dinga yi da mutane ana gulma ana cin naman mutane. Sannan kuma a dinga umarni da kyakkyawa ana hani da mummuna. In ba za ka iya cika sharaɗin nan biyar ba, to kai zaman ka a cikin gida. Zaman kan hanya ba naka ba ne. Kun ga annabi ya toshe kafar barna ta hanyar hana mutane zama kan hanya saboda abin da hakan yake haifarwa.